Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin Trump ta sanar da soke izinin zama na wucin gadi ga dubban 'yan ƙasashen Cuba da Haiti da kuma Venezuela. An dawo da zirga-zirgar jiragen sama Heathrow na London, filin jirgin sama mafi cunkoson jama'a a Turai. A Najeriya, yayin da 'yan adawa suka soma yunkuri na dunkulewa kafin zaɓen 2027, wasu 'yan siyasa a ƙasar na ganin jam'iyya mai mulki ta yi naso cikin 'yan adawar.
A cikin jam'iyyun adawa akwai waɗanda su ba adawan suke yi ba. Dama gwamnati ne mai mulki ta saka su a ciki domin su tabbatar da cewa ba a samu wannan haɗin kan da zai kawo ma ita jam'iyya mai mulki cikas ba.
To yayin da ake bikin ranar ruwa ta duniya a yau, musamman nuna muhimmancin tsaftataccen ruwan sha, BBC ta ziyarci wani ƙauye a jihar Jigawan ƙasar Najeriya.
Domin wani ma ta tsoron ruwan ma kan ya samu ransa sai ya ɓaci, a sa mangala a kan jaki a je a ebo a hawo garin na shan ruwa. Amma ruwa kan a yanzu a garin namu babu matsalar ruwa.
Muna ɗauke da rahoto na musamman a filin Gane Mini Hanya. Da farko zan fara da labaran duniya. Jami'ar Columbia a New York ta amince da bin wasu sabbin tsare-tsare a wani yunkuri na cike giɓin kuɗaɗen da gwamnatin Trump ta yanke. Gwamnatin Trump ta yanke wa jami'ar tallafin dala miliyan 400, tana mai cewa saboda ta kasa yaƙi da kyamar Yahudawa a cikin jami'ar. A bara an gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa, inda ɗalibai suka mamaye gine-ginen jami'ar. Sabbin matakan sun haɗa da hana zanga-zanga da faɗaɗa tsaron jami'ar da kuma hana wa masu zanga-zanga saka abin rufe fuska. Gwamnatin Trump ta sanar da sake ɗaukar wani mataki kan baƙi ta hanyar soke izinin zama na wucin gadi ga dubban 'yan ƙasashen Cuba da Haiti da Nicaragua da kuma Venezuela. Tuni dai gwamnatin Trump ta ba baƙin da gwamnatin Biden ta yi wa lamuni wa'adin wata ɗaya su fice ko kuma su fuskanci kame da ta saƙiyarsu.
It's unclear how many of those who entered the US on this immigration program have another.
Wakiliyar BBC ta ce babu tabbaci kan adadin mutanen da suka shiga Amurka ƙarƙashin shirin na Biden ko suna da wata kariya da za ta ba su damar ci gaba da zama ƙasar bisa doka. Ga alama dai za a ƙalubalanci matakin na gwamnatin Trump a kotu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da wasu hare-hare ta sama wasu sansanoni guda biyu a Siriya. Ta ce ta kai hare-haren ne a filin jirgin sama na soji da kuma wasu sansanonin sojin sama a Palmyra sakamakon bayanan sirri kan fataucin makamai. Kafofin yada labaran Siriya sun ce an raunata jami'an tsaro biyu. Tun faduwar gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamba, Isra'ila ke kai hare-hare a sansanonin soji na Siriya. Tana mai kirarin tarwatsa makamai da take tsoron za su iya fadawa hannun mayaƙan da za su iya kai mata hari. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Jiragen sama sun ci gaba da zirga-zirga a filin jirgin sama na Heathrow a London bayan dawo da lantarki. An rufe filin jirgin sama a ranar Juma'a, lamarin da ya haifar da ruɗu ga dubban jiragen sama. Hukumomin Heathrow sun ce suna fatan komi zai dawo daidai a filin jirgin a yau Asabar.
Lots of people asking questions as to not only how this happened, but
Wakilin BBC ya ce ana nuna shakku kan abin da zai faru nan gaba yayin da jirage da dama suka soke sauka da tashi, lamarin da ya dagula lissafin matafiya. Tsohon zakaran damben boxing George Foreman ya mutu yana da shekara 76. Ya lashe kambunsa na farko ajin masu nauyi a 1973 bayan doke Joe Frazier. Daga nan kuma Muhammad Ali ya doke Foreman a ɗaya daga cikin damben da ba a taɓa gani ba a tarihin boxing. Bayan tafiya hutu na wani dogon lokaci, Foreman ya sake dawowa fagen dambe inda ya lashe kambunsa na biyu yana da shekara 45. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniya, gwamnatin shugaba Trump ta sanar da sabon shirin korar baki daga Amurka, inda ta janye takardun izinin zama da aka baiwa baki kusan rabin miliyan daga ƙasashen Cuba da Haiti da Nicaragua da kuma Venezuela. Bakin waɗanda suka shiga Amurka ta wani shirin sassauci da gwamnatin shugaba Biden ta yi, sun samu sanarwar da ke neman su fice daga ƙasar nan da kwana 30 ko kuma a fitar da su da ƙarfi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wata sanarwa da gwamnatin Amurkan ta fitar ta gargaɗi baƙin da suka shiga ƙasar ta wancan tsari su sani cewa daga ranar 24 ga watan Afrilu za a soke takardunsu na izinin zama a Amurka. Baƙin su 530,000 sun shiga Amurka ne a lokacin gwamnatin Biden a bisa tsarin karɓar baƙi da aka yi wa lakabi da CHNV da nufin ɗaga ƙafa ga masu son shiga Amurkan, amma daga shigarsa ofis shugaba Trump ya dakatar da wannan tsari. Babu dai tabbacin ko mutum nawa ne daga cikin baƙin da suka shiga Amurkan ta wancan tsarin suka iya sabunta takardun zaman nasu zuwa wasu na daban da doka ta amince da su. A shekarar 2022, tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya kaddamar da wannan tsari na baiwa baƙi damar shiga ƙasar domin zama na wucin gadi, inda aka fara da mutanen Venezuela, daga baya kuma aka faɗaɗa shi zuwa sauran ƙasashe. A bisa tsarin dai, an baiwa baƙin da iyalansu damar shiga Amurka domin zama da bai wuce na shekara 2 ba idan har suna da mai ɗaukar nauyinsu. Gwamnatin Biden dai ta ce tsarin ya ba ta damar rage yawan masu shiga Amurka ta barauniyar hanya, musamman ma daga kan iyakokinta da ke kudanci. Kuma ta yi amfani da shi wajen tantance waɗanda suka shiga ƙasar da ma sanin wajen da suke zaune. Amma a jiya Juma'a, ma'aikatar tsaron cikin gida ta Amurkan ta sanar da soke shirin, tana mai cewa ya gaza cimma muradinsa.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, a daidai lokacin da aka soma yunkuri na dunkulewar 'yan adawa kafin zaɓukan 2027 da ke tafi, waɗansu 'yan siyasa na ganin cewa jam'iyya mai mulki ta riga ta sayi waɗansu 'yan adawar. Honorable Muhammad Musa Soba tsohon ɗan majalisar wakilai ne a Najeriya, kuma a hirarsa da editanmu Aliyu Abdullahi Tanko ya ce waɗansu 'yan adawa a ƙasar ba da gaske suke ba.
A cikin jam'iyyun adawa akwai waɗanda su ba adawan suke yi ba. Dama gwamnati ne mai mulki ta saka su a ciki domin su tabbatar da cewa ba a samu wannan haɗin kan da zai kawo ma ita jam'iyya mai mulki cikas ba. Ai ba wai gaskiya ba ne a ce wai jam'iyyu a Najeriya ba su da aƙida. Wallahi suna da shi. Aƙidar ta ce wata aƙida ta ƙwarai ce, wata kuma ba ta ƙwarai ba. Tun da muka zo wannan mulki daga shekara ta 1999 har zuwa yanzu, jam'iyyar da ta fara mulki ita ce jam'iyyar PDP. A wannan lokaci babu abin da bamu gani ba wajen maganar ruguza tattalin arziki, wajen maganar rashin tsaro, sannan wajen maganar murɗiyar zaɓe. Haka ita ma APC yanzu da ta zo, su ne dai ruguza tattalin arziki, taɓarɓarewar tsaro, sannan kuma irin rusa tsarin zaɓuɓɓuka. A yau in ka duba yadda aka yi zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi da suka wuce, ba jam'iyyar PDP ba, ba jam'iyyar APC ba, duk wani gwamna mai mulki ya tabbatar da jam'iyyar da yake ita ya je ya watsa ya bata. Saboda haka ashe kaga duk jam'iyyar da ta zo haka nan da nan zaka gane aƙidar ta.
Kenan matsalar ta 'yan siyasa ne, ku da ba kwa son a yi gaskiya, ba kwa son abu tsari, sai dai son zuciyarku.
Kai tsaye za ka iya cewa ai dama su 'yan siyasa su suke yin jam'iyya. Ita jam'iyya ba ta da rai, ba mutum ba ce balle a ce ga yadda take. Ai matattara ne, in mutane sun dunkule a jam'iyya kaza sai a sa mata suna, amma wane da wane da wane. Kuma har gobe har jibi mutanen da ka gani sun taka rawa shekaru 20 da suka wuce, shekaru 10 da suka wuce, shekaru 5 da suka wuce da yanzu, su ne dai, tunda ba wasu mutane za a je a ɗauko mana daga wasu wuri ba. Saboda haka kowa na da rawar taka na ganin cewa an canza siyasa, alƙiblar siyasar Najeriya saboda a samu a fitar da ai a rogo. Amma muddin 'yan adawa ba su taru sun dunkule ba, kowa ya ɗauki ɗan adawa nashi ne. In an zo ai akwai adawa ta cikin gida. In yau a jam'iyya mutum bai zuwa ya zo masallacin ka sallah ka ce zaka kore shi, ran da ya nemi ya yi limanci shine wata magana daban.
To kamar matasa da ake magana su ne ya kamata a haɗe da su waje ɗaya, amma bisa dukkan alamu matasan nan suna wani tsari ne na cewar kawai watakila wanda ya ba su na hannu shine za su bi. Kamar kai a ganinka, ta yaya za a shawo kan mutane su fahimci akwai buƙatar aƙida?
Abin takaici ne matasan Najeriya sun watsar da siyasar aƙida da sanin ya kamata ko siyasar neman arziki da mutunci. Sun rungumi siyasa na ƙasƙanci da maula, sun rungumi siyasar da su komai so suke kawai sai dai a ɗauko a ba su nunanne, ba su iya gwagwarmaya cewa sai ka fara kaza sannan kake zama kaza ba. Ai gyaran gobe na matashi ne, don haka matasa sai sun cire kwaɗayi, sai sun cire rashin mutunci, sai sun cire duk wani nau'i wanda zai bautar da su a harkar siyasar Najeriya kafin su samu su ci gaba.
Honorable Muhammad Musa Soba kenan, tsohon ɗan majalisar wakilai a Najeriya. To yanzu dai muna Najeriya, inda ake ci gaba da samun masu kamuwa da zazzaɓin cutar Lassa wadda ke ci gaba da yaɗuwa a sassan Afirka tare da kuma yin kisa. Kasancewar babu tsayen maganin cutar da aka amince da shi a yanzu kuma ba a ɗauki kwakwaran mataki ba, hakan ya sa cutar ke ci gaba da bazuwa. Amma dai ƙwararru na ci gaba da bincike game da ita domin gano rigakafinta. Amma wani da ya taɓa kamuwa da cutar daga baya kuma ya warke yana ganin waraka daga cutar ya dogara ne daga mutum, inda yanzu yake amfani da abin da ya sani game da cutar domin kare wasu daga kamuwa da ita. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Makoci Okapo.
Michael Olanite ɗan shekaru 64 yana zaune a ƙauyen Oyedeogbese da ke jihar Ondo. Ya dage wajen faɗakar da al'ummarsa game da annobar ta zazzaɓin Lasa. Yana tsaye a ƙarƙashin wata babbar bishiya inda yake nuna mutanen da suka taru wasu hotuna masu ɗauke da cutar. A baya ya kamu da ita, amma bayan ya warke sarai sai ya dawo ilmantar da jama'a yadda za su kare kansu daga kamuwa da cutar.
I fainted, I couldn't eat, I couldn't sleep. Lassa fever can be called hell on earth because of the kind of the tension that comes with it.
Sai da na suma, ba na iya cin komai kuma ba na iya ko da bacci.
Lassa fever can be called hell on earth because of the kind of the tension that comes with it.
Wannan cuta musiba ce saboda tana da matuƙar wahalarwa.
Michael, wanda limamin wata mujami'a ce a ƙauyen, ya kamar cutar ne a wata rana bayan ya ziyarci wani memba na mujami'ar wanda ya marasa ransa sanadiyar zazzaɓin na Lasa. Sai dai shi Michael ya samu sauƙi, amma kuma duk da haka akwai ƙalubale guda da yake fuskanta, shine jama'a na gudunsa.
There was a time in my church they said nobody should go to his house. Even when I'm a Catholic, but we thank God the stigmatization, they said nobody should go to his house.
Akwai lokacin da masu ziyarar majami'ar da nake jagoranta suka riƙa gaya wa mutane cewa a nisanci cocin da nake, duk da cewa ni mai wa'azi ne.
Even when I'm a Catholic, we thank God that stigmatization, due to my knowledge, it does not bother me.
Sai dai mun gode ma Allah, faɗakarwar da nake ci gaba da yi ta sa an soma fahimta.
A yanzu Michael kan ziyarci sauran mujami'u da masallatai da ma kasuwanni inda yake ci gaba da aikinsa na farkar da al'umma.
What do I say you should do?
Zazzabin Lasa dai cuta ce da wata macen bera ke yadawa ta hanyar yin fitsari ko kashi akan abinci, kuma wata babbar hanyar ɗaukar cutar sun hada da idan har jini da yawu ko fitsarin marar lafiyar ya haɗu da jikin mutum. Galibin mutane kan warke daga cutar, amma fa takan yi kisa, musamman idan sashen jiki kamar koda ya harbu, kuma kashi 1% ne kan mutu. Amma a lokacin da annobar cutar ta yi kamari a Najeriya an samu fiye da kashi 18% da suka mutu.
French check of pericardial effusion.
A nan asibitin Irrua da ke jihar Edo, inda nan ce babbar cibiyar yaƙi da zazzaɓin Lasa a Najeriya, na tare da likitoci na ƙoƙarin ceto rayukan marasa lafiyar. Akwai marasa lafiya da ke buƙatar a tace musu jini saboda kasawar kodar su, kuma babu wani sahihin magani na yaƙi da cutar. Face dai ana amfani da wasu hanyoyi ne ko dabaru domin samar da waraka. Farfesa Okogbenin ya kwashe gomman shekaru yana bincike game da cutar, ya kuma yi gargaɗi game da haɗarin ɓarkewarta zuwa annoba.
Do you know that sometimes when somebody is sick, they did not go for diagnosis? They bring in a tradition and they said maybe it is an attack, evil attack for diagnosis.
Shin ka san wani lokaci ma idan mutane suka kamu da rashin lafiya ba za su ziyarci asibiti ba, sai dai su dogara da al'ada suna cewa jifa ce?
They bring in a tradition and they said maybe it is an attack, an evil attack.
Gwamnatin Najeriya na aiki da wata tawagar da ke gudanar da bincike domin gano rigakafin cutar. Muhammad Ali Pate shine ministan lafiyar Najeriya.
A year and a half ago, we established a task force to begin the epidemiological studies and the research that is necessary to prepare for when we can get a vaccine that is developed that can be demonstrated through clinical trials that it works.
Shekara ɗaya da rabi da ta gabata, mun samar da wata tawagar likitoci da suka soma bincike game da cutar domin mu buɗe ƙofar ganin ko za a samu rigakafi da za a tabbatar da sahihancinsa a ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya kafin amfani da shi domin yaƙi da cutar zazzaɓin Lasa.
Because if a vaccine is proven to be safe and effective, demonstrated through clinical trials that it works.
Kuma idan hakan ta samu, to za a iya yi wa mutane rigakafin kenan, abin da zai iya kawo sauyi.
Because if a vaccine is proven to be safe and effective against Lassa fever, that can change the game because people can be vaccinated to prevent it from happening.
Duk da wannan ƙalubale, Michael na da kwarin gwiwar cewa nan gaba ƙasarsa za ta samu nasarar shawo kan wannan cuta wadda ta barke ta zama zazzaɓin Lasa.
I will continue to go out openly and use myself as a picture for others to know that if you have Lassa, you can come out of it.
Zan ci gaba da shiga jama'a in nuna kaina a matsayin misali cewa ko da ka kamu da zazzaɓin Lasa, kana iya warkewa sarai daga baya.
Go out openly and use myself as a picture for others to know that if you have Lassa, you can come out of it.
A gaida Zubairu Ahmad da fassarar rahoton Makoci Okapo. Yanzu kuma ƙarfe 7 ne saura 16 a Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Tun a farko kun ji Donald Trump na shirin ta sakiyar 'yan ƙasashen Cuba da Haiti da Venezuela. To yanzu sai filin Gane Mini Hanya.
To yau ce ranar ruwa ta duniya, an dai ware ranar 22 ga watan Maris ta kowace shekara don yin bikin ranar da nufin wayar da kan al'umma game da muhimmancin tsabtataccen ruwan sha. Kan haka ne wakilin Mazahardin Lawal ya ziyarci wani ƙauye a jihar Jigawa wanda a shekarun baya ya fama da rashin ruwa, amma sanadiyar shirin BBC Hausa, gwamnati ta gina musu sabuwar tashar samar da ruwa, kuma ya shiga garin na Gwari don ganin yadda rayuwarsu ta sauya.
Ranar Ruwan ta Duniya a bana tana mayar da hankali ne a kan ƙoƙarin da ake yi a faɗin duniya na tattali tare da kare ɓangaren ruwan teku na ƙanƙara don ta daina narkewa, saboda narkewar tana janyo abubuwa da dama, ciki har da ambaliya da tumbatsar tekuna da sauyin yanayi wanda ke samo asali daga ɗumamar duniya. Kuma hakan yana da tasiri da batun samun ruwan sha tsaftatacce ga al'ummomin duniya. Masana dai na cewa a kimiyyance tururin ruwan teku ne ke tashi sama ya haifar da gajimare ya sheƙo ruwa ƙasa. Al'ummomi daban-daban a sassan duniya, musamman a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya, suna shan baƙar wahala wajen samun ruwan sha wadatacce kuma tsaftatacce, kamar ƙauyen Gwari cikin ƙaramar hukumar Dutse a jihar Jigawan Najeriya, waɗanda a baya sai sun yi tafiyar kilomita mai yawa kafin su samu ruwan shan da za su yi amfani da shi da sauran abubuwa. To amma albarkacin shirin A Faɗa a Cika na BBC Hausa, wanda a cikin shirin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya alkawarin samar da ruwa a garin bayan koken da wata mata ta yi a cikin shirin. Yanzu watanni 6 kenan da cika wannan alkawari, inda aka samar da katafariyar tashar samar da ruwa mai amfani da hasken rana. BBC Hausa ta sake komawa garin na Gwari wanda yake kan dutse don jin yadda samar da ruwan ya sauya rayuwarsu. Wannan ɗalibar ta ce yanzu tana zuwa makaranta a kullum.
Ina zuwa makaranta, da ba ma zuwa, sa'i sa'i muke zuwa, amma yanzu saboda an ba mu ruwa muna zuwa kullum, ana ƙarfin gwiwa. Yanzu muna wanki, muna guga, muna samun nutsuwa. Da kuma ruwa ya hana mu, ba ma samun nutsuwa. Da sai mun gangara ƙasa za mu samu ruwa, saboda yanzu mun samu ruwa, shi saka muna zuwa makaranta kullum da kullum. Malamanmu suna yaba mu saboda mun samu ruwa. Da babu wanki sai dai an anjima a yi, yanzu kuwa an samu ruwa, kullum wanki, ruwa ko kullum wanka ana yi kullum.
Yana hawa sama kafin a
Shi kuwa wannan dattijo wanda ya haura shekara 70 a garin ya shaida min yadda ruwan ya yi tasiri a rayuwarsu watanni 6 da kawo musu ɗauki, amma ya fara da ƙarin haske akan irin yadda suka sha wahalar neman ruwa a baya.
Da mu da iyalanmu mu dinga jiran ruwan nan, wannan iba, wannan iba ya tafi, wani ma kusan cikin dare zai fita.
A ina ne kuke ɗebowa, ya nisan wurin yake?
Nan ƙashiya, kana ji ko?
Ya kai kamar kilomita nawa daga nan zuwa can?
Zai kai 3, domin wani ma ta ruwan ma kan ya samu ransa sai ya ɓaci. Daga nan in baka samu a nan ba, za ka tafi daga nan har Dirfai mu ɗebo ruwa a jakuna, a sa tulu tulu ma, sannan ba roba ba wani abu, sai dai tulu irin ginin ƙasa, a sa mangala a kan jaki a je a ɗebo a hawo garin na shan ruwa.
Shi wancan ruwa da kuke zuwa ku yi tafiya mai nisa ku je ku ɗebo, yaya kyan ruwan yake?
To, kyan ruwa ana samu da ɗan turɓaya turɓayar ƙasa haka ɗan ya kwanta a samu mai kyau wani karan, wani sa'in ma haka za a ɗebo shi. Kai hatta ma lokacin nan ka gani a lokacin da ɗin idan za ka yi gini irin wannan sai ka yi yasa a rijiyar, ka ebi kahin jaki ka zuba a ciki, sannan za ka je ka dama ka zo ka ebi ruwan ka yi a kusar ƙasa, sannan a yi gini, sannan in ka gama a kwashe wannan kahin jakin, sannan a zo a ebi na sha.
To yanzu gashi an shafe fiye da watanni 6 da samar da wannan gidan ruwa bayan da sashen Hausa na BBC ya gabatar da wani shiri da ya ɗau hankalin gwamnati ta zo ta samar muku da wannan gidan ruwa. Ta yaya samar da wannan cibiyar ruwa ta sauya rayuwarku?
Yanzu an za rayuwar mu ta yi kyau, domin tabbas ni rabona da in ɗauki ruwa ma a kaina tun da aka samu wannan ruwan sai dai in same a gida na ɗiba na sha. Da Allah kaga rayuwa ta mun ji daɗin ta, ta canza, ta canza. Yanzu yaranmu da suke fita suke ba da kuɗin ɗaukar ruwa kamar mai ba da 10,000, 5,000, 6,000, yanzu duk babu wannan malam. Wanka lokaci yara lokaci sabulu sai dai mutum ya nema ya siya, amma ruwa kan a yanzu a garin namu babu wata matsalar ruwa.
Shi kuwa wannan matashi mai suna Musa A. Abdu ya ce lalle gwamnati ta yi namijin ƙoƙari, amma BBC Hausa su ne sila.
Mun ware lokaci dama mun yi wa gidan rediyo nan da wakilansu da suka zo su suka yi silar fidda mu daga cikin wannan kangi. Mun ware lokaci mun musu addu'ar Allah Ubangiji ya ba su duk burinsu na rayuwa, Allah ya cika musu. Dan su ne silar arzikin mu a garin nan.
Kamar ta yaya shi samar da wannan ruwa a wannan karkara taku ya sauya rayuwarku yadda kuke tafiyar da harkokin ku na yau da kullum?
Alhamdulillah, wannan abin ya sauya rayuwar mu sosai ta harkar mu'amala. Dan da idan ka ɗauka yaran mu, wallahi akwai wanda ake hana su zuwa makaranta saboda ɗiban ruwa. Kaga yanzu ba wannan abun. Da idan ka ɗauka muna ɗaukar ruwa ka faɗa, za ka ga mutum kamar yana rataye sa da ake aiki, yanzu ba wannan abun.
Wato wuyan mutum ya kanta.
Wallahi ya kanta, yanzu ba wannan abun, an ma manta da shi. Kuma rayuwar mu ta canja. Da a garin nan kwata kwata ba mu amfani da ruwan da ya kai lita 10, yanzu ana ɓata kusan lita 60,000 a garin nan. Kai kanka idan ka gani misali shaida, ko ba haka ba ne? Kuma har yau lafiyar mu ma ta inganta. Da muna ɗebowa ruwan da kadangaruwa su gari rijiyar su kashi, aman jemage waye da sauransu. Bana irin gula zazzaɓin na rashin lafiya sanadiyar ruwan sha na dutsuna da waye da muke sha da kashi da sauransu, duk wani wallahi an samu saukin sa 100%. Da ruwan daga ƙasa ana kawo mana shi zuwa cikin gari ₦100, wani bai da ɗa Allah jarabe da rashin haihuwa, wani kuma babu shi. Yanzu in zaka yi wanka sau 5 a rana baka da tansha. Wallahi babu ranar da za ta fito gabar ta faɗi yamma ba a yi wa gwamna addu'a da wakilan BBC ba. Wakilan BBC su ne sila. Allah ya sa kuma Allah ya samu mutumin da yake ya zo gwamnati dan talakawa kuma talakawa yake wa, ko ba haka ba ne? Da an yi kiraye kiraye irin wannan bai amfani ba.
Musa Husaini shine mai unguwar ƙauyen Gwari, kuma ya yi min ƙarin haske game da irin matakan da suka ɗauka bayan kammala aikin don gudun kada ɓata gari su lalata cibiyar samar da ruwan.
Mun zauna da ɗaliban malamai da jama'ar gari da 'yan ƙungiya namu na sintiri. Mun zauna mun yi kwamati, mun zauna da su akan cewar su kula mana da wannan kaya namu da gwamnati ta zo ta sa mana shi na miliyoyin naira. Su suna kula mana ne. Kuma baya da wannan, malamanmu mun fita mun yi addu'o'i a kan wannan gurin rijiyoyi namu da wannan gurin busta busta da aka samu a kan duk mutumin da ya zo da niyyar zai saci wannan, domin an ce ma'aikatan abun suna sata ma, saboda haka muka yi wannan abun. Kuma Allah ya tsare mana su, mun yi wannan addu'o'i kuma har gobe muna ci gaba da yi akan wannan tsaro.
To, duk da yake an ce kana da kyau ka ƙara da wanka, kamar kun sa wasu jami'ai ne na musamman da kuka zuba a wurin?
Haka ne. Akwai masu gadi, akwai masu gadi wanda yake suna zuwa, kuma masu gadin nan har yanzu dai shi Musa ɗan abin da yake samu daga gurin MD ɗin ruwan shi yake sallamar masu gadin ma a wannan abin da yake samu. Har gobe akwai mai kwana, akwai mai wuni, akwai kuma wanda zai kai dare, su uku ne dai, hawa uku suke yi. Mun yi kwamiti a gari za mu na karɓar ₦100 ɗari saboda irin wannan mutanen mu kula da su, muna ba su ɗan wani abu suna tsare mana abunmu. Sannan idan wata 'yar matsala ta taso ta gari game da fayil ɗinmu, shi ma mu ɗauka mu gyara.
Kuna ci gaba da tara kuɗin ne ko za ku fara tarawa?
A'a, ana yi, muna ci gaba da yi. Yau ne ma ranar karɓa. Duk wanda yake da aure ana karɓar ₦100. Eh, kowanne gida mun san unguwa 12 ce a nan gurin, kuma kowace unguwa gida da wakilinta. Mun bayar wa da wakili, wakili zai haɗo wannan kuɗi ya kawo ya sanar da ni, ni kuma za mu zo gurin Musa a kawo a ijiye. Idan matsala ta taso za mu zo ga guri kaza an samu matsala, idan ba tafi ƙarfinsa ba zai ƙoƙari a gyara. In gam za a ɗauko a ciki a siyo a gyara, duk ana yin wannan.
Amma kamar su matasa fa, su nawa suke bayarwa? Ka san akwai ɗaukar wanka fa.
Wala mu ba mu bambanta musu ba, in dai kana da aure to za ka ba da 100.
Duk sati.
Eh, amma mara aure ma mu ba mu ɗora masa ba, ya je ya sha furi. Duk irin kwaskwarimar da zai yi furi ne shi. Eh, shi ne dalili.
Yanzu an fara ɗauka daga cikin wannan kuɗi ana ɗan sallamar su masu gadi ko kuwa abin da MD ya bayar shi ake amfani da shi?
Eh, ana ɗan ba su. A'a, su ba mu fara ɗaukan wasu, amma dai mun yi alƙawarin za mu na ba su.
Gwamnati ta gina tashar samar da ruwan ne a nesa da garin Gwari, inda aka yi wani babban tanki mai tara ruwa lita 90,000 a kullum daga rijiyoyi uku da aka gina, sannan aka sanya na'urar da ke tura ruwan zuwa cikin garin da ke saman dutse cikin wani katafaren tanki mai ɗaukar ruwa lita 45,000. Musa A. Abdu shine al'ummar garin suka wakilta don tsara yadda ake amfani da ruwan.
Tunda aiki ne solarity, muna kunna abin nan misalin kamar ƙarfe 9 rana ta haska kenan. Idan ruwa za mu bar shi ya zama 4 hours ya taru a gari kenan.
Ya awa huɗu.
12 Yawa, daga nan zuwa 12 za mu rarraba ruwa.
To kafin ƙarfe 4 haka dot za mu kashe ruwa, sannan duk wanda zai mu'amala da shi ya ɗauka. Wannan shine tsarin da ake rarraba shi.
Wato sai ya taru a saman tanki.
Sai ya taru a sama. In yi taru, misali muka kunno kamar ƙarfe 9, 10, 11, 12, kaga sannan ya level ɗin da kowa zai yi amfani da shi, saboda muna da tudu da gangara. Idan ka ce ka saki ruwan bai kai level ɗin da ake so ba, to wani gun gangara suna samu, tudu kuma ba sa samu. Amma in yi nauyi a tanki, to ko ina zai buga ya je shi.
Kamar to yanzu kawo yanzu, tunda an shafe kamar fiye da wata 6 da yi muku wannan abu.
Gaskiya ne.
Akwai wata matsala da kuke fuskanta ko kuwa komai yana tafiya daidai?
Eh, gaskiya dai matsalar da sauƙi yanzu ma dai daga ne muke magana da kai na je kan gyaran pipe ne, pipe ne na cikin gari, a al'alla ruwan ne ya masa yawa, a'a dai an samu akasi da kamfani. To shine dai kawai yake dan ba mu dan matsala likin shine man gani muke tonewa muke daura ne kai mu kotun mu yanka. Zan yi reporting mu gidan ruwa su ba da dama a zo a yi kotun. Yanzu ma na dawo daga kan wani aikin kenan daga ɓangaren can.
Wannan ku kuke yi ko kuwa sai kun kira gwamnati ta yi muku?
A gaskiya mu muke yi, ba gwamnati muke yi zuwa abin nan ba. Tun daga dai wannan lokaci babu abin da muka taɓa roƙa a gurin gwamnati gaskiya ta zo ta yi, ko ba haka ba? Saboda mu muna ganin gwamnati dai a ɓangaren ruwa dai magana ta Allah ta sallame mu kawai dai ya rage namu.
Yanzu ku kuke kula da shi?
Yawwa, gaskiya mu muke kula da shi gaskiya. Ba a siyan mai, komai solarity ne, hasken rana ita ce take amfani da shi. Dan kalubalen ma da muke dan fuskanta shine wajen wa panel ɗin nan idan su hazo ya abun nan, to su ma in ga mai unguwa ga sauran abun nan in ne sanar da su yakan dan ba da mutane akan zuwa a wanke, to za mu samu bugawar ruwan fiye da abin da muke. In tana da 60% za ta dawo 100% ɗinta. To dama kuma ruwan yanzu da yake Allah ya wadata mu da shi ba a talaucin sa, wani ma sai a wunin ma ba zai sake ɗiba ba. In ya ɗiba yau, gobe ba zai ɗiba ba, jibi ba zai ɗiba ba, tunda baya tunanin gobe zai rasa.
Wata dattijuwa da na tarar tana ɗiban ruwa a wani famfo ta shaida min cewa yanzu jikokinta marayu sun huta kara kainar ɗiban ruwa saboda nesa ta zo kusa.
Yaro, tun da muke kaga na shekara ta yi 80 ban taɓa ganin sarkin da ya yi mana baiwa irin ta ɗan moɗi ba. Baiwar ruwan nan da ya kawo mana shi. Kaga dutsen can can muke haihuwa muke ɗaukar ruwa. Tun tulu iya kwabo kwabo muke ɗaukar ruwa. Amma da Ubangiji ya saukar mana ɗan moɗi ya kawo mana ruwa har ƙofar ɗaki a ƙofar ɗaki muke matsa bawan Allah. Yaro, na rantse da Allah da kasa ya kai mu maka. Haka muke ganin ruwa ba.
Kamar an kai ki maka.
Kamar an kai ni maka. Yara da nake da marayu ba tura su ɗaukar ruwa suna kuka, su ɗauko su fasa bahon su sayi wani, su ɗauko su fasa bahon a haihuwa na dutse. Wallahi Allah ya masa albarka.
To na sake komawa wurin mai unguwa Musa Usaini inda na tambaye shi ko me ya lura da shi na sauyi tsakanin al'ummar gari?
Yawwa, ni abin da na lura da shi ko, kaga dai da a nan garin namu wallahi tallahi sunan muna malamai ne. To amma kula da addinin ma yanzu samun wannan ruwan ya ƙarfafawa matasan da ba su damu da addinin ba. Domin yanzu inda kake zama akwai famfo a gurin. Kuma waɗanda kuke zaune da su za ka ga sun tashi sun je gindin famfo, wasu ƴan da ƴan robobi sun yi alwala. To kaga kai ma mutum in ba shagalarsa ce ta yawa ba zai tashi ya yi alwala ya yi sallah. Kaga ta nan mun samu ci gaba. Sannan akwai tsaftar jama'a ɗin da tsaftar mata. Domin akwai lokaci da ake cewa ma mu ba za a ba mu aure ba saboda matsalar ruwa, wai matar gwari ba ta samun ruwan da za ta yi wanki har ta yi fes.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ce sun gode wa BBC Hausa da ankararwar da aka yi musu har suka sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu.
To alhamdulillah, a gaskiya na yi matuƙar farin ciki da har wannan aiki da aka yi wa mutanen Gwari ya canza rayuwarsu ta fuskoki da dama, har ma ta hanyar ilimi da hanyar zamantakewa da sauransu. To dama wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnati ya kamata ta yi, ta sama wa mutane al'amuran raya rayuwa domin su kasance sun samu rayuwarsu ta inganta. Mun ƙarfafa cewar lalle a matsayinsu da aka yi musu wannan aiki da suka ci moriyar wannan aiki su tsaya su kare shi, su tabbatar ba su bari an zo an lalata wannan guri ba, ba kuma su bari waɗansu ɓata gari sun zo sun sace musu waɗansu muhimman kayayyaki a wurin ba.
Gwamnatin jihar Jigawan dai ta ce duk mutum guda a garin na Gwari zai iya samun ruwa lita 120 a kullum, abin da ya haura ka'idar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya da ke cewa duk mutum guda kamata ya yi ya samu ruwa lita 60 a kullum. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To madalla, kuma da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin, amma za mu dawo nan da minti 30. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shirin, sai kuma Lawal Nuru Suleiman da ya sada ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama.